To kun gani, to sababiyar wannan siyasar da ta shigo cikin musulmi, an rarraba mazhaba daban-daban, ɗariƙu daban-daban, ƙungiyoyi daban-daban. To wannan rarraba ita ke hana ma musulmi yin adalci. Mallaminka duk irin kuskuren da ya zaka bashi uzuri, amma mallamin da ba naka ba, ba ɗan ƙungiya ko ɗan mazhaba ko ɗan ɗariƙa ko ba, komi zaman kurin nan ƙarami sai kaga an yayyana shi, an girmama shi, an kambama shi, an mai sai babba. Ina fatar kun fahimta. Ku diba abin da addan na gudana yanzu. Ka gani, tunda Malla Idris kaga ba ɗan ɗariƙa ba ne, to shikenan dole sai an goga mai an ce ya zagi manzon Allah. To yanzu Malla Idris baya kwantar da hankali nai, yanzu waɗanda zagi manzon Allah suna da yawa. Ana nan duk an ɗauki tsofaffin kasusuwa mai Bello ya bi ma ya zagi manzon Allah, Ja'far ma ya zagi manzon Allah, shi ina ganin ɗauko za su yi da cikin kabari ai mai hukunci. Albani ma ya zagi manzon Allah, Kabiru Gombe ya zagi, duk wani malami na suna ya zagi manzon Allah. Kaga magana ta zan shegantaka kenan. Abin ya koma shegantaka. To yanzu in mun zagi manzon Allah a kama mu duk akai gidan yari. Ba ya kata annan ba. A kama mu akai gidan ko a kama mu a kashe. Kaga duk ba abin da ya jawo sai dai alhamdulillah yan dariƙa ɗaiɗai ku suna nan suna cewa su sun tabbatar da Idris ba ya haɗu maganar don ya zagi manzon Allah ba. Kaga wannan shi adalci. Amma su kuma guda nawa ka iya haka nan. Sannan ga 'yan ɗariƙa na 'yan uwansu Allah na darja halussansu su faɗi magana wadda ta fita Idris muni, amma kuma a yi musu uzuri. Saboda me? Saboda tare suke da su ga ɗariƙa. Kaga wannan ina adalci yake? Yana daga cikin abin da Bello ya bambanta da sauran 'yan uwa ne aiko. Mutane sun shaide da adalci gwargwado. Gwargwado, saboda yanzu kaga ɗan izala nake ga wanda aka cewa ko? Amma wata rana in ni biyo har bisa kan izala ina bi in wuce. Ina bi ko ba da bi? Abin da ya gagari 'yan ɗariƙa, abin da ya gagari 'yan izala, duk wanda ɗan izala bai iya cewa ga laifin izala ko ga laifin malaman izala. Ni kun ba malamin izala ba, ko ni an haka ga abin na ce to wanga sai a gyara, har Bello ya bayyana ciki. Shine adalci. Malaman izala ma'asumai ne. To ya za a yi ba su yi kure ba? Ha, to in sun kai kure da mu bari 'yan ɗariƙa su yi aibata su da mu 'yan uwansu mu haɗa musu gyara abin su cikin lumana washi. Shi yasa ni ba da shan koko duk inda na gani ni suran naka tahiya. Hakan ga kuma 'yan an haka ga inda 'yan ɗariƙa kuma suke da passing mark, ban cewa wai tun da ban ɗariƙa in soke su, a'a. Na faɗi lokacin da muna karatun kitabul askar na at-targhib wa tarhib, da muka kai ga la ilaha illa ban faɗi ba. Nace 'yan ɗariƙa sun 'yan izala la ilaha, da yake naji wani na mai raddi, wani ɗan izala ya yi raddi ya ce ba gaskiya na ba, amma kowa ya san magana ta ai haka take ko? Tsakani da Allah suwa la ilaha illa ta zama sha'ira gare su. Su duk da yake ba su tsaya su haɗe ta daidai, ba su biya ƙa'idojinta, ba su aiki da ita. Amma dai faɗi da faɗi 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 da har mutum ya koma kamar mahaukaci ma. Ɗan izala sai dai hirar siyasa, in kaga ɗan izala sun yi gungu hirar siyasa ne ake yi. Tinubu ya yi kazawa da ya yi kazawa da ya yi kaza. Amma su koda da hauka na dai suna yanta. Adalci kenan. Ba ta ba wasu ‘yan izala daɗi ba. To bin ruwa na ta dai riga ta hito kun ba ta komawa. To Allah shirin da mu. Haka lokacin da Bello Turji ya yi maulidi. An ka ce wai Bello Turji tare ke da nice babu abin da ya haɗa ‘yan ɗariƙa da Bello Turji. Inda ki da nafin abin ƙwarai da shehun nan ɗariƙa za su hituwa da almajiransu ba Bello Turji ba. Bello Turji ya ka ‘yan iskan gari ɗaya ne. Mu yi addu'a Allah ka gwada mana baya gare su. An samu canjin gwamnati, Allah ka sa ga gwamnati ɗayan biyu, ko dai ta yi sulhu da su ko ta murƙushe su da ƙarhi, don ba abin da ya gagari gwamnati. Kaji wancan ƙiyawa ne ya yi, to Allah ya sa shi wanga boda ya wani abu. To muna roƙo Allah ya shirya da mu. To nan mun ka tsaya ko? Kaga har yau dai ba mu hita daga ayar ba. To jama'a, magana dai ta ƙarshe, Allah ya yi mana umarni mu ya adalci. Don haka ina muku wasiya da yin adalci ya ku musulmi. Wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Na'am.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله خبير بما تعملون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, su annan raye lokacin da wannan ayat ta sauko, wanda umarni ya kawo har gare mu. Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, qiyayyar da a tsakaninku da wasu mutane, waɗanne mutane? Kafiran Makka sun zalunce ku, sun yi muku ta'addanci sanda ba ku da ƙarfi kuna Makka. To wannan ƙiyayya, sannan sun kyamaci addininku, sun ci mutuncinku, sun gallaza muku. Wannan ƙiyayyar wala yajrimannakum, kada ya ɗauke ku ala Allah ta'adilu akan ku ke musu adalci. Idilu, ku yi musu adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi adalci shine mafi kusantarwa ga tsoron Allah. Kaga mai adalci kenan yafi kusan in kana neman mai tsoron Allah, to inda duk kaga mutum mai adalci kamo shi. An yi tsammanin tsoron Allah ga mutum mai adalci. Wanda baya da adalci ga maganganunsa, baya da adalci ga ayyukansa, baya da adalci ga duk mu'amalolinsa, wannan babu shi babu tsoron Allah. Kaga ashe kenan banda shiri da wane, kowa ne ya zaluntan, kowa ne ya ci amana ta, kowa ne ya yi min kaza, kowa ne ba dan ƙungiyar mu ba ne, ko ba dan mazhaba ko ba dan dariƙa mu ba ne, ko ba dan kaza namu ba, ba garin mu guda ba, fatin mu guda ba, wannan duk ba dalili ne da ake adalci ba. Allah ya ce ai adalci, i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, yin adalci yafi kusanta ga tsoron Allah. Don haka ina muku wasiya da yin adalci ya ku musulmi. In ko da naku abai da gaskiya, ku yi ƙarfin halin cewa wani ka san namu hake tare da kai muke, amma baka da gaskiya. Sannan ko da maƙiyin ku an da gaskiya, wani ka san dai ba mu ga maciji da wani, ko bai yadda da aqida ta, ban yadda da da'awa ta, ban yadda da komai nashi ba, amma tsakani da Allah ga matsala kaza yafi wani namu gaskiya, shi adda gaskiya, shikenan ka fita. Don haka mu zama su adalci ya ku musulmi.